Allah me ya ce? Yamruquna min ad-dini kama yamruqu sahawa anir ramiya. Ba wannan shine magana ba, cewa da yayi summa la yauduna.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yan musulmi, kamar da ne sanarwa cewa yau insha Allah zan yi raddi wa Ali al-Uqud Duriyu, wanda ba dan ya kai ba za mu yi masa wannan ba, saboda amana ce ta ilimi, kada wasu su ruɗi da maganganunsa. Shi kansa ya kawo wata magana yake cewa daga annabi, babu wannan lafazin wani hadisi na annabi da ya faɗa haka. Face kawai wato jahilci ne, ga shekaru, ga hauka, ga kuma biɗa. Da haka ‘yan uwa musulmi, ku tsaya ku san menene ake nufi ma da khawarij, ku tsaya ku ji bayani. Wato khawarij, in aka ce mutum ba khawariji, shine wa man kharaja an imamin min a'immatil muslimina, shine wanda ya fito na fito da wani shugaba daga cikin shugabannin musulmi, fa huwa kharijiyun, duk wanda ya haka sunan shi ba khawariji. To wane ne wannan shugaba daga cikin shugabannin musulmi? Akwai bayani na musamman da shi ma ya kamata ya akan wannan, ba irin wannan 'yan iskan 'yan siyasan namu za ku zo ku kamanta da irin halifofin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Don haka wa man kharaja an ta'ati waliyil amri wa shaqqa asa ta'a bi hujjati anna waliyil amri indahu ma'asi aw mukhalafat, shine wato duk wanda ya fito na fito ya ki biyayya ga wani shugaba na musulmi da hujjar cewa shi wannan shugaban yana yin wasu saƙon Allah da kuma waɗansu kurakurai, kama fa'alal khawarij, kamar yadda khawarijawa suka wato aikata, fa hadha lahu hukmul khawarij, to wannan ana ba shi hukuncin ba khawarij. Wal khawarij, su wa'innan khawarijawa, fi'atun dalla zaharat bidratuha fi ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wato bubbuginta ko masdarinta ya faru ne tun daga lokacin annabi sallallahu alaihi wasallama, hinama ja'a dhul khuwaisara, a yayin da dhul khuwaisara ya zo wato ko ainihi a wajen annabi sallallahu alaihi wasallama, wa qala lir rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallam lamma ra'ahu yaqsimu ghanimatan, lokacin da ya ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana raba ganima an dawo daga yaƙi, qala lahu, sai yake ce masa i'dil ya Muhammad, kai adalci ya kai annabi Muhammad, fa innaka lam ta'dil, domin kai baka yin adalci. Sai annabi yake ce masa to yanzu in ni ban yi adalci ba, waye kake tunanin zai yi adalci? Bayan ya tafi sai annabi yake cewa akwai wanda za su zuwa tsatsansa a ƙarshen wato ko ainihin alaman tashin duniya ko kuma a nan gaba, waɗanda za su dinga wato kafirta musulmi, sannan suna kashe mutanen an gansu ma a yaƙe su. To shine za mu ɗauko hadisin da ya zo muttafaqun alaihi, shi kuma wannan jahilin al'uqudud duriya bai ma iya karanto hadisin ba kwata-kwata, lafazin da ya faɗa babu shi a hadisi. Hadisin da ya zo a ruwayan Bukhari ya zo ne a hadisi mai namba wato 3344. Hadisi ne daga Abi Sa'id al-Khudri, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yamruquna ne, kun ji, yamruquna min ad-dini. Kun ga da lafazin da aka amfani shi yamruquna, wannan ra'un wato ainihin da ita qafun duka yamruquna ne da dhamma ne, domin fi'ili ne mudari'i marfu'. To amma shi sai masa wato ainihin kasara, inda ku gane cewa jahili ne. Yamruquna, in kun saurari bidiyon sa na farko za ku je da ya faɗa, amma yamruquna ne min ad-dini. Kun ga min ad-dini zai zama jar wa majrur, min ad-dini jar wa majrur. Ka wato shi wannan uqudud duriyun ba ƙaramin wawa ba ne, ba ƙaramin jaki ba ne. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa me? Kama yamruqu. Kun ga a nan ma haka za ce, ya ce ƙara maimaita wannan kuskure, ce kama yamruqu, kama yamruqu sahami. Kun ga a wancan wato ainihin shi abin da ya faɗa sai yake cewa ai kama yamruqu, ba kama yamruqu, kama yamraqu, yawwa, kama yamraqu sahawa an ramiya, kuji an ramiya, abin da ya faɗa kenan. To da haka wannan shi gaba ɗaya jahilcinsa ne, domin bai ma san mudafun ilaihi ba. Kaga as-sahamu, daga as-sahamu sai aka samu mudafun ilaihi minar ramiya, sai zamto jar wa majrur again zai zama. To amma saboda tsabar jahilcin wani al'uqud duriya, ka ɗauki ruwayan da kuma Muslim ya kawo, hadisi ne nawa 1064 kenan. Shi ma da same ruwayan Abi Sa'id al-Khudri, Sai yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wato yamruquna minal Islami. Kun ga a nan kuma sai aka amfani da kalman musulunci, yamruquna minal Islami kama yamruqu sahamu minar ramiya. Sahamu yake ba sahawa ba, kuma ba arramiya ba, babu wata kalma arramiya a wannan hadisin. Minar ramiya shine jar wa majrur. To amma saboda tsabar wawa ne shi wannan, kwata-kwata bai ma san ina aka dosa ba, ya zo yana surutu yana jingina Ahlus sunna da kalman wai khawarij. Don haka Annabi ya ce in sun zo a ƙarshen duniya wa'innan su ne Annabi ya ce a kashe su. Kuma su ma ba wai kawai kashe su za ka yi kai tsaye ba, akwai sharaɗi. Iza azharu sila, in sun bayyana makami, wa hamalu sila, suka ɗau bindiga ko wuƙaƙe, amma mujarradu annahum yuzhiruna ra'ayil khawarij, sai dai kawai dan in sun bayyana irin ra'ayi na khawarij, wa yatakallamuna, suna yin maganganu na khawarij, walakin la yuqatiluna, sai dai ba sa yaƙan mutane, wa laysa ma'ahum silahu, kuma babu wani makami ko bindiga a wajen su, fa nahnu nunkiru alaihim, kawai za mu yi musu inkari ne, wa nubayyinu lahum dalalahum, za mu bayyana musu wato ko ainihin batan su, wala nuqatiluhum, ba za mu yaƙe su ba ko mu kashe su. Lakin iza sara lahum shauka, ya kasance in sun ɗau wani abu ko da irin cokalin cin ɗan wake ne mai yatsu ɗin nan suka ɗauka, wato wasaru yuqatiluna almuslimina, ya kasance suna kuma kashe musulmi da wannan, fala yajuzu lil muslimina, baya halatta ga musulmi an yatrukuhum, su rabu da su ko su ƙyale su, bal yajibu ala waliyil amri, yana wajaba akan wanda yake shugaban musulmi an yuqatilahum, da ya yaƙe su. Wa yajibu ala muslimina, kuma yana wajaba akan musulmi an yakunu ma'a waliyil amri alaihim, wato su kasance sun taimaka masa wajen murƙushe kawarijawan nan. Sai dai ku sani cewa sun bayyana a zamanin Sayyidina Ali kamar da Annabi ya faɗa, suna kafirta mutum da ma'asi, ƙaramin sabo kenan. Mu kuma tuni wato Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya masa rahama, a cikin Al-Aqidatul Wasitiyya yayi bayani yake cewa, inda yake bayani akan al-imanu yazidu bi ta'a wa yanqusu bil ma'asiya, sai ya ce wa ma'a zalika la nukaffiruna ahlal qibla bi mutlaqil ma'asi aw kaba'ir, wato mu ba ma kafirta wato masu musulmi akan sun aikata sabo kamar yadda khawarijawa suke yi, shine kama taf'aluhu al-khawarij, ya ce kamar yadda wato khawarijawa suke. Ashe kenan cewa su suna da wata alamomi wacce ilimi zai bayyana mana ba irin su al-uqudud duriya ba. Daga cikin alama ta farko shine khurujuhum ala waliyyi amril muslimina, shine fito na fito ɗinsu tsakaninsu da wanda yake shugaba na musulmi. Alama ta biyu shine annahum yukaffiruna almuslimina bil kaba'ir allati duna shirki, wato suna kafirta wanda suke musulmi in sun aikata wani laifi wanda ba shirka ba ne. Wannan ga manyan alamomi guda biyu na khawarij. To ka gaya mana wanne ne Ahlus sunna suka ɗauka. Yau ka taɓa ganin Ahlus sunna sun kafirta wanda ya hoto da mace? Yau ka taɓa ganin Ahlus sunna sun kafirta wanda ya zina? Yau ka taɓa ganin Ahlus sunna sun kafirta wanda ya sha giya? Ya ku ‘yan bid'a dillalan sharri, ku ji tsoron Allah. Kwata-kwata ba ku san addini ba. Ni ban taɓa jin wata ruwaya a ce wai kama ya muri'u sahawa arramiya in ba al'uqudud duriya tinkiya ba, ko mu ce ma doki. In aka ce ma doki ma an mutunta ka. Kai ba ƙaramin kare ba ne. Wallahi wala al'uqudud duriyu ba ƙaramin kare ba ne kai. In kana neman mahaukacin kare ka samu wani al'uqudud duriyu ɗin, to ka gama. To da haka ina ma ka shaidi don ubanka, duk ranar da ka sake ƙara fitowa kai wa Ahlus sunna rashin kunya ko ka bayyana jahilci, to mu da karatu za mu yi maganin ka. Da haka wannan kashedi ne muke ma, ka rufe bakinka da wannan haushi da kake da tumasanci da kuma hauka. Eh.